Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari labarai ta daga nan New Trend TV Radio Online. Farko ga muhimman kanu. Babu wata jiha da gwamnatin tarayya ta ba wa izinin mallakar makami. An yanke wa basarake hukunci shekara 15 a gidan yari. Hukumar kula da asibitoci na jihar Kano ta dakatar da ma'aikatanta. Baƙin haure na ci gaba da zanga-zangar yanayin matsin rayuwa a Nijar. Kanun labaran kenan kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Nabila Sani Rano. Babu wata jiha ta faɗin Najeriya da gwamnatin tarayya ta baiwa izinin mallaka wa ƙungiyar tsaronta makami. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu ne ya bayyana hakan a yau, cewar umarnin da shugaba Buhari ya bayar ya haramta riƙe bindiga ƙirar AK-47 na nan daram, kuma dole ne duk wanda ya mallake ta ya miƙa ta ga hukumomin tsaro. Wanda duk ya ƙi miƙa irin wannan makamin, an ba jami'an tsaro damar hukunta shi a matsayin ɗan ta'adda, a cewar Garba Shehu. Wannan sanarwar gargaɗin na zuwa ne baya ga gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ya soki gwamnatin tarayya kan hana shi baiwa ƙungiyar tsaro ta Amotekun makami, alhalin ta ƙyale takwarar Amotekun ta jihar Katsina izinin mallakar makami. Babbar kotun jihar Lagos ta yanke wa basaraken Shangisha da ke ƙaramar hukumar Alimosho Michael Mati Yusuf hukuncin shekara 15 a gidan yari, sabida samunsa da laifin yin garkuwa da kansa. Kotun dai ta yanke masa hukuncin ne tare da wani mai suna Adams Opeyemi Mohammed, wanda ya taimaka masa wajen aikata damfarar, yayin da kuma aka sallami matarsa Abolanle. Mai shari'ar Hakim Oshodi ya ce an yanke masa hukuncin ne don ya zama izina ga wasu. Tun da farkon dai mai gabatar da wannan ƙara ya ce a ranar 15 ga watan Yulin shekara ta 2017 ne basaraken ya yi garkuwa da kansa da zimmar haifar da rashin zaman lafiya. Lamarin da ya ce ya saɓa wa sashe na 5 da ya haramta garkuwa da mutane a jihar Legas a shekarar ta 2017. Hukumar kula da asibitoci na jihar Kano ta dakatar da dukkanin ma'aikatan asibitin Murtala Muhammad da suka yi aiki a ranar da wata mara lafiya mai suna Sha'awa Abdulmuminu ta rasu ita da jaririn da ke cikinta. Ɗaukar matakin ya biyo bayan ƙorafin da 'yar uwar marigayiyar mai suna Zainab Abdulmuminu ta yi cewa sakacin ma'aikatan asibitin ne ya janyo rasuwar 'yar uwar tata. Daraktan harkokin lafiya a hukumar, Dr. Suleiman Mudi Hamza, ya ce yanzu haka kwamitin ya dakatar da jagororin ɓangarorin da ma duk ma'aikatan da ke aiki a ranar da abin ya faru. Hukumar ta kuma ce bayan kafa kwamitin ƙwararru da za su binciko yadda lamarin ya faru, za ta ɗauki tsatstsauran mataki kan duk wanda aka samu da laifi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron labarai ne daga nan New Trend TV Radio Online. Daga ƙetare, baƙin haure na ci gaba da zanga-zangar yanayin rayuwa a Nijar. Dubban baƙin haure da aka ajiye a cibiyar karɓar baƙi ta OIM da ke Agadez a jamhuriyar Nijar na ci gaba da gudanar da zanga-zangar bore don neman kyautata musu kan yanayin da suke ciki na rayuwa. Wannan na zuwa ne yayin da ake dakon ziyarar wata tawagar ƙungiyar ECOWAS a Nijar don tattauna batun don ganin yadda za a kawo ƙarshen halin da baƙin ke ciki na matsin rayuwa a sansanin nasu. Daga fagen wasanni kuma, tsohon kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles John Obi Mikel ya sanar da yin ritayarsa daga buga ƙwallo bayan ya shafe shekara 20. Obi ya bayyana ritayarsa a jiya Talata a shafinsa na sada zumunta. Ya yi ritaya yana da shekara 35 bayan lashe kyaututtuka da dama da ya lashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Super Eagles, ciki har da gasar cin kofin nahiyar Afirka da gasar zakarun Turai da sauransu. A nan muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin mu karkare ga muhimman kanun da kuka rigaya kuka ji. Kun ji cewa babu wata jiha da gwamnatin tarayya ta bawa izinin mallakar makami. An yanke wa basarake hukunci shekara 15 a gidan yari. Kun ji cewa hukumar kula da asibitoci na jihar Kano ta dakatar da ma'aikatanta.
Baƙin haure na ci gaba da zanga-zangar yanayin matsin rayuwa a Nijar. A madadin duk waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin wannan labaran ya zo gare ku, sai editan mu da ya tace labarai, Ahmad Haisam, nake cewa ku kasance da New Trend TV Radio Online.